Ake cewa ba macen da tafi ƙarfin namiji. Da Allah ku daina wannan magana. Wallahi wallahi wata idan ka ganta kai, in an ce ka matsa kusa da ita, wallahi baka isa ba. To na me za ka ɗora wa kanka? Eh, kayan manya yaro ya ce zai ɗauka, ta ina za a zauna lafiya? To idan ka san level ɗinka bai kai ba, da Allah ka je ka nemi 'yar suya a waraka, wadda idan kai mata juyen suya a waran nan na 1000, kwana za ta yi tana tunanin ka. Ma ka zo ka ga mace manta na 50,000, 30,000, set ɗin wankanta na wuni ɗaya sai ta haɗa 70,000 a jikinta, ka ce ita kake so ka aura, kuma ka kai ta gidanka wai saboda baka da adalci, baka da ma tunani, sannan baka da hankali. Ka zo ka ce wai irin abin 'yar suya awara za ka rinƙa yi mata. To nemi 'yar suya awara ka, ita ce daidai da kai. Ka gane aiko yau. Maganan da na yi na shekaran jiya, yau akalla kwana 2 da ya wuce kenan, na ga kamar ta yi wa wasu maza zafi, so har da matan ma kuma masu son zuciya. Domin masu son zuciya zan ce, na ce akwai macen da tafi ƙarfin namiji, sun zo suna ta surutu, kowa ya kafa waya ya ta maganganu yan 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 yan. To maganan da nake so in yi wa mutane ƙarin haske a kai, ina nufin mace ta fi ƙarfin namiji ba wai ta wancan abin yanyan, kun gane ai? No, ina nufin macen da tafi ƙarfin namiji, zaka ga mace ta wuce kana kan layi, bi ma'ana wani ma ba shi da sana'a yi, kawai dai irin yan ta wuce ne su ga irin sun kyasa waye waye da sauransu, kun fahimta? Wani kuma zai wuce yana da sana'ar, amma sana'ar taka kai ka san idan an ce maka ka je ka aure ta ka riƙe ta da wannan sana'ar, ba za ka iya ba. Shine maganan fin ƙarfin da nake yi. Ka zo ka ga mace, kai ka san tafi ƙarfin ka a cikin gida ma, kai cimarta ma idan aka baka da ita, wallahi na sati ɗaya ma ba za ka iya ɗaukar ɗawainiyarta ba, amma ka zo ka dira tsalle ka ce lalle ita kake so ka aura. Already idan bata san ka ba, ka zo dan jarinka da kake kayan miya, ko kuma dan jarinka da kake dan juyawa, kana dan saro su katako su, kun fahimta ai, su ƙarfe su waye, kana su siyarwa, ka dunkule ka mata hidima akalla na wata ɗaya ko sati 3. Irin dai ta ga cewa kai, wannan kamar zai iya da ni, kun fahimta ai? Akwai wanda idan an ce miki ke ki aure shi, munafuka da kike fitowa kina cewa wai ba macen da tafi ƙarfin namiji, wallahi ke in an ce ki auri wancan, maza nawa ne kike wucewa akan layin ku suke cewa suna son ki, amma kin tsaya kin aure su? Duk ba dan haka ba ne wa'yancan suke zama ba su yi aure ba. Eh, wani ma yana da ɗan dama damansa, amma ke a kwakwalwarki idan an ce ki aure shi, kin san ba zai iya riƙe ki ba. Ba ki aure shi ba. Ma kun bi ta social media kuna wani wai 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 ba macen da tafi ƙarfin namiji, ko ni ce ka zo. To shikenan, ya zo din, ya zo dan Allah dan Annabi ya aure ki. Ki je sati ɗaya, wata ɗaya, sati 3, ki fara ganin canjin cima, a fara ganin nan ya kwari kamar za a zuba rabin kwarin shinkafa. So maganan da nake, lillahi wa rasulihi, mu tura ta wasa, akwai macen da tafi ƙarfin namiji. Kai idan an ce ka auri wacce, ka san aljihunka ba zai iya da ɗawainiyarta ba, ka fahimta? Madadin ka aure ta ku zo ku ta samun matsala da cimarta ma na kwana 3 sai ta gigita jarinka. Nemi yar daidai kai, wanda in ka bata komai za ta ji daɗi, ta yi farin ciki. Ita ma wacce ɗin da take wannan rayuwar, ita ma Allah ya bata daidai ita, daidai ƙarfinta, kun fahimta ai? Ƙwarya ta bi ƙwarya ai, kamar yadda na faɗa ne, zaka siyo doki ka ce zaka bashi abincin kaji, kuma ka zo ka ce sallah ta yi kana so ka hau shi kai sukuwa da shi kai abin nan har abokanka su sha'awa. To doki ba zai taɓa cin abincin kaji ba, kamar yadda na faɗa, gaskiya ce ba kwa so. Don haka ke da kike cewa maza mace ba tafi ƙarfin namiji ba, to auruwan. Don haka yayana, ɗan uwana, ƙanina, zan baka shawara. Idan kana da uwar gidanka a gida, dan Allah dan Annabi kula da uwar gidanka. Maybe da ita kuka sha wahala, ladan noma ka ce, ga 'ya'ya ga waye, nan ya fada, nan ya mukaɗe, nan ya kwari, amma ka fito kana hangen 'yan matan waje. Madadin ka zo ka kashe wa 'yan matan waje, gyara uwar gidanka. Wallahi azum wasu da yawa sun fi 'yan matan da kake hange a waje diri. Wata tafi na wajen kyau, wata tafi su sura, amma wahala. Ba za ka kula da uwar gidanka ba, sai ka fito waje kana bautar banza, ba lada wallahi, sai tarin alhaki. Inda uwar gidanka bata ci tsiran 1000 ba, ka zo kana siya wa budurwa shawarma 10,000 a waje, ka ci ka tafi ta ce ji banza. To ba albishirin, ka gyara uwar gidanka, ta yi mulmul, ta yi diri. Idan Allah ya hore maka ka samu ƙarfi, sai ka daɗa aure, ba a ce kar ka ƙara aure ba, amma ba ka da ƙarfi, ka bar uwar gidanka tana yunwa tana hamma, ka zo kana wa mazan waje, matan waje bauta. To billahi lazimu, idan baka bauta uwar gidanka ba, kana fitowa waje da mu za ka haɗu. Mu kuma idan ka ga mun raga maka, Tatsar ka zami kaman ba gobe, yanda ka san hanjin mai jego, ka san dai hanjin mai jego ko sai an zuba ruwa an ɗauraye an girgije. To billahi lazi haka za mu tatse ka, ka matsa kuma mu ce ji banza. Ka fahimta? A idan haka a bauta wa uwar gida, ta yi diri ta yi sura. An Allah ya hore maka ƙara aure, ba a hana ka ba. Yawwa.